Waɗannan kalamai na ɓatanci da cin mutuncin ƙasar Nijar da Firaminista na riƙon ƙwaryar ƙasar Mali ya yi gaban shugabannin ƙasashen duniya kan mimbarin Majalisar Ɗinkin Duniya kalamai ne da za a iya kwatanta su na son nuna isa da nuna kama zuwa ga al'ummar duniya, duba da irin alaƙar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali, wanda a samu shugaba irin wannan na cin mutuncin ƙasar Nijar gaban al'ummar duniya, wanda a hali yanzu dai za a iya bayyana cewa waɗannan kalamai nasa sun bar baya da ƙura, musamman ma idan aka yi la'akari kan yanar gizo da ma kafafen sadarwa na ciki da ma na wajen ƙasar Nijar. Al'umma ke ta yin tofin Allah wadde da yin tir da Allah wadde da irin waɗannan kalamai da firaminista na riƙon ƙwarya na ƙasar Mali ya yi kan shugaban ƙasar Nijar.
Wannan kalmomi da suka fito daga bakin Premier Minister na ƙasar Mali, ƙasa maƙwabciya, 'yar uwa, to ba su zo mana da daɗi ba, ba su zo ma kuma wa'yansu daga cikin 'yan ƙasar ta Mali ma da daɗi ba, saboda kalmomi ne waɗanda bai kamata a ce sun fito daga bakin babban mutum kamar shi. Idan ma yana son ya yi magana ne akan wata magana da ta fusatar da shi, to sai ya yi magana da yare irin nasu na 'yan siyasa, amma kar ya zama ya shiga mutuncin wani. Wannan ba daidai ba ne, don kuwa addinin Musulunci ya zo ne dama don ya kiyaye waɗansu manufofi guda biyar da ake kira ad-daruratul khams ko kuma al-kulliyat. A tsarewa kowane ɗan adam waɗannan manufofin, kowa kuma ya tsarewa kanshi su, sannan shugabanni ne su tsarewa talakawansu waɗannan manufofi guda biyar. Ya zo ne don ya ba da kula ga rayukan 'yan adam da kuma addininsu da hankulansu da dukiyoyinsu da kuma mutuncinsu. Addinin Musulunci bai yadda ba kai duk abin da zai taɓa mutuncin wani, kai duk abin da zai taɓa wato abin da Larabawa suke kira al'ird, mutunci, ka shiga hurumin wani mutum, wannan ba daidai ba ne, ballantana shugaba.
To sai dai kuma wa'annan kalamai na cin mutunci da wannan firaminista na riƙon ƙwarya na ƙasar Mali ya yi zuwa ga wannan ƙasa ta Nijar, za ka samu wasu marasa kishin ƙasa 'yan ƙasar Nijar na yaɗa wa'annan kalamai a kan yanar gizo tare da nuna jin daɗin su akan cin mutuncin da wannan firaminista ya yi ma shugabanni na wannan ƙasa ta Nijar, har ma suna alfahari da shi. Irin wa'annan mutanen, ta bakin Sheikh Muhammad Alhassan, ya yi kira a gare su tare da su nuna kishin wannan ƙasa, duba da a faɗarsa nuna kishin ƙasa kan addinin Musulunci ya zama dole kuma ba abu ne na yaɗawa ba, musamman ma ga wanda ya san ciwon kansa.
Kirana ga 'yan ƙasa shine wa'annan kalmomin kar ku ɗauka cewa shugaba ne aka yi wa su, a'a, 'yan ƙasa ne gaba ɗaya aka yi wa su, sun shafi kowa. Kowa ya kamata ya fito ya yi tir, ya yi kuma Allah wadaran irin wa'annan kalmomi waɗanda za su tunzura jama'a, za su sa wata wato shakku ko ƙwanƙwanto a cikin zukatan mutane. Wannan ba daidai ba ne. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin Alƙur'ani a Sura mai lamba 2, aya mai lamba 83 yana cewa: "Wa qulu linnasi husna", ku riƙa faɗin magana ta ƙwarai wa mutane. Wa qulu linnasi husna, ku riƙa faɗin magana mai daɗin ji ga mutane. Ka daina faɗin magana marar daɗin ji ga wani. Wannan shine umarnin Allah ga kowa. Sannan kuma kira na biyu da muke wa 'yan ƙasa shine yaɗa irin waɗannan kalmomi na ɓatanci tsakanin al'umma, musamman a kafafen yaɗa bayanai na zamani, ba daidai ba ne. Sannan kuma nuna ma kishi ko kuma wato fifita wata ƙasa akan taka ƙasa shi ma ba daidai ba ne. Za ka ga yau da yawa daga cikin ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Nijar akan wato istati'insu shugaban ƙasar Mali ko wata ƙasa suke ɗorawa suna yaba mishi, wanda mun daɗe muna jan hankalin mutane akan cewa wannan ba daidai ba ne. Duk abin da shugaban ƙasa wata ƙasa zai yi, to ka sani naka shugaban ya yi fiye da haka sau 100.
Me yasa za ka jinjina wa shugaban wata ƙasa baka jinjina ma naka shugaba, wanda duk abin da kake rayuwa ciki bayan ikon Allah da ƙaddarawar shi, to wannan shugaban naka shine sababi na samar da shi? Idan kiwon lafiya ne, samar da asibitoci da magani ciki, shugaban naka ƙasa shi ya samar da wannan. Idan lafiyayyar hanya ce ka bi, to shugaban naka ƙasa ya samar da wannan hanyar. Idan ma tsaftatattun ruwa ka sha, shugaban taka ƙasar ya samar da wannan. Tsaron da kake kwanciya ciki a gidanka lafiya lau cikin kwanciyar hankali, shugaban taka ƙasa ya samar da wannan.